Burinmu shine sauƙaƙa harkar sufurin motoci a gare ku. Mun tanadar muku yin damar tafiye-tafiye a wurare mabambanta.
Asalimu da akwai daɗi.
Ga ma'aikatanmu masu faran-faran domin tarbar masu balaguro, ga wajen aika saƙonni da kuma karɓar kayayyaki, ga na'urar AC a tsawon tafiyar da za ku yi, ga kujeru masu laushi da kuma walwala. Salim Transport mun tanadar muku sabbin motocinmu na alfarma domin farin cikin al'umma da yara da kuma iyalai baki ɗaya. A kullum muna sauke dubunnan fasinjoji lafiya kuma a kan lokaci. A shiga lafiya kuma a sauka lafiya. Salim Transport shine jagoran sufuri a ƙasar mu ta Nijar.
Assalamu alaikum.
Ya Allah, Allah ka sa ni iya.
Ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so.
Salamu, sannu da zuwa diya.
Ki bi mijinki sau da kafa.
Kin ji amarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka miƙo min ban kan ɗaya. Wai ke dan Allah dan Allah, wannan yarinyar me ta miki ne? Me ta miki, me ta tsare miki a rayuwa? Ƴan kwanakin nan na lura da ke kin ɗauko karan tsana kin ɗora mata.
Ban taɓa tsammanin jin wannan kalmar daga gare ka ba. Ni matarka ce, kamar Aishan da ka ɗauka ta fi kowa.
Wai ba sake dan Allah miji ke san ki tunzura ne bayan kin san kin fi kowa sanin halina.
To menene? Ai kai ne kake son komawa baya.
Ka tabbata ka kuma cika cikakken haɗamamme kuma azzalimi ne kai.
Me isa ba za ka da Aisha ranta ba don ku ci duniya ku da tsinke?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In muka tsaya akan a shafa ma, to ina ganin abubuwan za su warware in Allah ya yarda. Tunda ƙoƙarin ne ma nake ta yi kenan.
Ba a shafa za a ja ba, Kur'ani za a kewaya.
Na?
Amarya Season 2.
Listen to me, Nabil, wani irin soyayya kake wa Aisha?
Ina son Aisha saboda mun gina soyayyar akan alkawari da kuma sadaukarwa. Har yanzu ban ga wata fuska wallahi da ta yi kamancece da irin ta Aisha.
Idan ba za ka taimake ni don Allah ba, ka bar ni kawai. Ba fa yau na fara zama a gidan yara ba. Na zauna wata ɗaya, na zauna sati 2. To sai kawai zaman shekara 2 ko kuma shekara 1 shine zai sa ni in ji wani abu?
Amarya Season 2.
Ko ka san wani abu akan wannan gawar? Nake so mu sani don Allah.
Eh, na gani akan idona, a gabana komai ya faru.
Shirin Amarya Season 2 zai fara zuwa muku a ranar 11 ga watan 10 shekara ta 2023 a kan YouTube channel ɗinku mai suna Kani Play da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijina ne ba kya so. Idan baki aure sa ba, wa kike ganin ya cancanta ya aure shi?
An Aisha, daman baki mutu ba? An Aisha.
Amarya Season 2.
Watake. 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 Watake.
Fatake. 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 Fatake.
Rabi! Rabi!
Na'am. Hajiya.
Zan samu dinner ne ko ba zan samu ba?
Hajiya, za ki samu.
Rabi. Me wannan?
Hajiya, abin da kika ce in kawo ne.
Me wannan kika kawo? Ni na ce ki kawo wannan? Me wannan na ce miki, Rabi? Da Allah ɗauke shi. Je ki kawo min chocolate. Na ce ki ɗauke shi.
Hajiya.
Na ce ki ɗauke shi. Ki je ki kawo min chocolate. Kai, kai, wani hayaniyar gidan bikin ya wani abu za su bar mutum ya yi bacci ba. Haba da Allah, ni wallahi shi yasa ma na tsani aure wallahi, na tsani bikin aure. Haba.
Ina jin ka.
Ina son roƙe ka gafara kan da titin kan nan ban gyara ba. Hakan da ne da na so ban brusun aikin nan. Sannan kana abokin business ɗin mahaifina wanda ya kawo mishi nasara a rayuwar shi.
Na yafe maka. Sai kuma me?
Sai batun Fatima, girlfriend na.
Ibrahim Muni, wani ma shiga ne. Ina kira shi ban samun shi. Sannu, ya hankuri. Sannu.
Tun da na tashi a unguwarmu, ban taɓa na gan yarinya mai kyau da hankali da nutsuwa kamar Fatima ba. Ba ina faɗin hakan gaba ne Don ina son Fatima. Sai dan kawai gaskiya ne kan da Allah ya ta kenan.
Amma kuma ka san da haka kake cutar da ita?
Ko dai ban so ne mata mugu.
Meaning?
Ba zan iya auren Fatima mu sami yara masu albarka ba da yardar iyayenmu ba. Kuma babana ya tun min mata kuma na accept.
Duk waɗannan maganganun da kake yi, ban ga a ina ne waɗannan maganganun naka suka shafe ni ba.
Na gan soyayyar Fatima cikin idanuwanka, kamar kan da na ga nutsuwa cikin jikinka. Ban da wani zaɓi sai dai hand over Fatima a hannun ƙwarai. Haka in ne shi zai gwada min kamar ina son Fatima. Na roke ka, kada ka cuci Fatima. Don Allah ka mai da ta the happiest woman on earth, kan da fiye da ni yadda zan yi. Don Allah na roke ka, please.
Koma da chocolate ɗinki, ba zan sha.
Ko da ni na kawo?
Ammi, kina son wani abu ne?
Ina so dai in ji abin da ya ɓata wa gimbiya ta rai a cikin daren nan.
Ammi, 'yar aikin nan ce wallahi take so ta ɓata min rai.
Sa'ada.
Sa'ada. Ni fa mahaifiyarki ce. Na san damuwarki tun kafin ki san damuwarki. Don haka bula-bula shi ne ba.
To baki canka ba, ba haka nake so in ce ba.
To yanzu Ammi, me kike so ki ce?
Abin da nake so, ina so in ce ni da ke aminan juna ne. Kin ga amintaka kuwa ba a ɓoye wa juna sirri. Kin fa sani. Ko?
Ammi, ina ganin Ahmad ba ni kaɗai ba ce ba a zuciyar shi.
Ke kika gano haka?
Ƙwarai, Ammi.
Ta yaya?
Rana zafi, inuwa ƙuna, gida ma babu daɗi. Wayyo wayyo ni Allah.
Assalamu alaikum. Sanar har yanzu bata farka ba ne?
Wallahi ta buɗe idonta, maganin kwanan nan dai ne ke aiki.
Ok. To anti, ga abinci na kawo. Ki daure ki ci ko da kaɗan ne, kin ji?
To na ji, na gode. Allah ya miki albarka.
Na'am. Fatima.
Fatima, sannu.
Hawa, na'am. Ɗan kurban ruwan nan.
Idan baka san gari ba, kamar yadda ma'abota hikima kan ce, ka saurari daka. Idan har kana son ɓarje guminka bayan kujiba kujiba ta yau da kullum, to yi ta'ammali ka'in da na'in da ganyen shayin black tea na kamfanin ZNY. Kamar yadda Malam Ila da mai ɗakinsa Bingel suka rungumi wannan ganyen shayi. Ma'abota ɓarje gumi, albishirinku, domin.
Kuwa nesa ta zo kusa, ganyen shayin Black Tea na kamfanin Z&Y da dangoginsu suna nan a kasuwa birjik a manya-manyan shaguna da katafarun shopping malls, baya ga 'yan tebura da suke birane da karkara saboda sauƙin samu.
Domin biyan buƙata komai dare ko rana, bazara ko tsananin hunturu ko ma tsananin damuna, Black Tea da dangoginsu na kamfanin Z&Y na maraba lale a gare ku. Idan ana neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta wayoyinmu kamar haka. Tuna da sunan
Z&Y.
Ba sa'adatin mata, yanzu don wannan kike tunanin cewa Ahmed yana son wata baki ba?
Ammi, ki fahimci point ɗin. Har yanzu fa Ahmad bai tambaye ni sa ranar mu ba.
Ɗaya kenan.
Ammi, damuwar Ahmad shine yanzu haɗarin Fatima.
Biyu kenan.
Kuma Ammi, na gaya miki har yanzu bai ɗaga wayana ba. Allah ya sa ba hasashen da Zainab take yi akan Ahmad haka ba ne.
Yanzu yarintarki da kishinki da tsananin soyayyar da kike masa shi ne kawai matsala. Ya kamata ki fahimci bambancin da yake tsakanin namiji da ‘ya mace. Bai kamata ki yi wa Ahmed hukunci ba.
Ammi, ta yaya?
Ta dabarun da zan koya miki.
Ina jin ki, Ammi.
Kasancewa tare da namiji a lokacin da yake buƙata da kuma sakan masa mara lokacin da yake buƙata hakan iya ƙara dangantaka sirrin rayuwarka kai da namiji.
Amma Ammi.
Ba ca ne ki share shi ba, ca ne ki taya shi damuwa a lokacin da yake buƙatar hakan.
Ammi, as in taya shi damuwa da rashin lafiyar Fatima a lokacin da yake jinyarta?
Ke fa likita ce, ba sai na koya miki ba. Ke ya kamata ki san yadda za ki ki taya shi damuwa.
Me nake so ne? Me wannan mutumin ya gani a kaina? Wai me nake ji ne? Son Fatima nake yi. Ba haushinta ko ganin iyakarta nake son yi ba. Son ta nake yi mana. I'm in love. I'm in love, Fatima.
Ruwa.
Allah ya kara sauƙi, kin ji. Hauwa, nemo min mumuni ko da gidan shi ne. Saboda na san hospital da za su ce mu kawo kuɗi ne. Kuma kin san ba mu da shi.
Haka ne. Anti, Ahmed ya riga ya biya komai da komai na bashin asibitin nan. Kuma na san ma idan ana buƙatar wani abu aka faɗa masa zai biya.
Bawan Allah ga Allah mai yanda ya muna. Allah bar ku tare. Na san duk wanda ke kusa da ke, albarkan ki ya shafi na shi.
Hawa, wai dama Ahmed familin ki ne?
A'a, ba family su ba ne. Boss ta ne wurin aiki. Yana son ta kuma da aure. Shi yasa yake kula da ke. Amma abin da ke damuna shine mutumin Najeriya ne.
Amma na ga Ahmed daban yake.
Ahmed ba irin wa'annan mutanen ba ne. Yana da kulawa kuma kunya.
Ashe dai Fatima nake so ba kowace mace ba. Yanzu na san yadda ake jin so.
Kenan za ka gama zuciyana ni da abiyana ka yi wasa da shi.
Son ki nake ba da wasa ba, Fatima.
A'a, wannan wani irin cin amana kenan.
Ba zan taɓa cin amanar ki kamar sauran ba, Fatima. Ba na so na tuna da wata damuwa da soyayyar mu za ta iya fuskanta. Don na san in har na samu zuciyarki za mu iya yaƙar duk wata tarzoma tare. Ki so ni, Fatima. Don Allah ki so ni, Fatima.
Thank you.
Ko kallo ban ishe ka ba?
Kamar me ba?
Duk da favorite ɗin da kake so na kama?
Ko kuma favorite ɗin Sa'ada ba wanda ta ci?
Farfesa Datti na Hajiya Zulai. Duk matar da bata zauna da kai ba, bata san daɗin haƙuri ba. Da Allah ɗan kalle ni na minti 5 mana.
To na kalle ki.
Ni na rasa abin da ya sa ka ɗaga auren Sa'adatu har tsawon wata 6.
Ba zan daina faɗa miki ba, ba zan yi haɗa auren Sa'ada da karatu ba. Aurenki da na yi kina makaranta ya ishe ki hujja ki gane cewa ba zan yi haɗa aure da karatu ba.
Yanzu wannan zamanin ai daban yake.
Gaskiya ne, haka ne. Da yanzu ba za a samu namiji kamar ni wanda zai iya renon mace da cikin abin da ta haifa saboda karatu ba. Zulai, na sha wahala akan karatun yarinyar na likita. Kin ga kuwa ba zan bari ya tafi a banza ba. A ce wanda zai aure ta ba zai iya barin harkokinsa na rana ɗaya ya zo ya halarci bai kwanta ba. Kin ga karatunta bai da amfani kenan.
Duk na ji point ɗinka, amma ƙalubalen da yarinyar nan za ta shiga shi ne.
Ƙalubale? Ta rasa mijin da za ta aura kenan ko? Kamar ni Professor Datti, wanda yake da ya mai tarbiyya mai ilimi, yar gidan Hajiya Zulai, yar wajenki, ta rasa mijin da za ta aura akan karatun wata 6 kacal? Ki kwantar da hankalinki. Wata 6 kamar yau ne. Ba ni so kamar da kika sha wahala ga ciki ga exam, ita ma ya zo ya kasance ta sha wahala haka. Wannan shine dalili na.
To ai ita ba ta.
A'a, ba na son ki magana. Abin da na gaya miki nan shine za a yi.
DJ Nash, ka gani yanzu na bar batun police station nan. Tunda ban san wanne ya doki phone na ba, ya zan iya je report?
Ai yanzu ni na bar batun report, baba. Batun phone charger ni nake yi.
Kana kira na baba. In ka duba na ya haife ka.
Haka haka.
Eh, ba tunda babanka bai respect kan shi da shi muna tafiya ko.
Ga phone. Gobe Allah ya dan na samu charger, na kawo ma charger.
Za ni in doki cajan tani in caji da shi, in bai kunna ba gobe ka ganni nan ga.
Allah ba ka hankuri. Baba ya hankuri, zo ka ji mini wanga wakan sauti. Wakan Khalifa. Don kuke da ilimin sound na wakoki na soyayya.
Ni da gaili na taba ce ina nan ina faman neman ta. Ina da kunnin da zan ji wakan soyayya ne.
Baba Allah ba ka hankuri.
Fatima. To, tunda yanzu kin farfado, zan tafi gida. Kin ga dare yayi.
Hauwa, za ki wuce kenan. Gaskiya ne ya kamata ki je. Don gobe akwai aiki.
Haka ne. Ke kuma zan gaya miki gobe kafin in dawo. Ki lafiya sosai. Ba ma son ciwo, malama kina ji? Ha? To. Amin. Sai da safe.
To, mun gode Hauwa. Allah ya miki albarka. Allah ya ɗaukaka ki. Allah ya kiyaye ki. Zan raka ta waje. Shi kuma Ahmed nan. Allah ya kiyaye shi. Allah ya ɗaukaka shi. Allah ya mai abin da yake so. A ina son gaya miki. Ina son gaya miki magana ne.
To, ina jinki.
Kan Fatima ta shi yasa. Kar hankalinta ya tashi. Kin san tana jinya.
To, ina jinki.
Don Allah ki gan Sule ki mai magana ya duba halin da muke ciki.
Haba anti, ai kowa ma ya san ciwo. Zan faɗa masa.
To na ji, na gode.
Na godiya.
Na gode. Allah ya bar zumuncin ku.
To yanzu da ki koma ciki don bai kamata a bar Fatima ita kaɗai ba.
To na ji.
Sai da safe.
Hauwa, ai na manta.
To.
Don Allah, in kuna kusa da su Tani, ki bi ki gaya mai mummuni. Don Allah ya duba halin da muke ciki.
Ok, insha Allah kar ki damu. Kafin isa gida zan biyan faɗa masa.
Na ji, na gode. Allah ya miki albarka.
Amin.
Zafi inuwa ƙuna, gida ma babu daɗi.
Yanzu yaron nan, bikin nan ya kusa saura 'yan kwanaki kaɗan, har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba my dear, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damas ko?
Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku, to ku waiwayi gidan atamfa wato Mai Damask, domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 Baya Jiddo, gidan Inuwa Mai Mai, Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Yaro ashe ya san abin da ya
Nura Mai Damask, Nura Mai Damask atamfa.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta. So mu je ka ga yadda take yi.
Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya. Hajiya, don Allah dawo Annabi. Kin gani na tun da na zo ƙasar nan ban saki jiki. Ƙoƙarin nake in samu in koma Saudiya lafiya. Saboda Allah dan Annabi ki bari in koma Saudiya lafiya.
Shi kenan, ai ka ji irin ta. Dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
Nema na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu.
To gabaki dai Allah ya furo da izinin Allah duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba, kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama karatu, sai gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin. To da ka tambaya da Malam Taso Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobinmu kamar haka, kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah.
Fatima. To, tunda yanzu kin farfado, zan tafi gida. Kin ga dare yayi.
Hauwa, za ki wuce kenan. Gaskiya ne ya kamata ki je. Don gobe akwai aiki.
Haka ne. Ke kuma zan gaya miki gobe kafin in dawo. Ki lafiya sosai. Ba ma son ciwo, malama, kina ji? Ha? To. Amin. Sai da safe.
To, mun gode Hauwa. Allah ya miki albarka. Allah ya ɗaukaka ki. Allah ya kiyaye ki. Zan raka ta waje. Shi kuma Ahmed nan. Allah ya kiyaye shi. Allah ya ɗaukaka shi. Allah ya mai abin da yake so. A ina son gaya miki. Ina son gaya miki magana ne.
To, ina jinki.
Kan Fatima ta shi yasa. Kar hankalinta ya tashi. Kin san tana jinya.
To, ina jinki.
Don Allah ki gan Sule, ki mai magana ya duba halin da muke ciki.
Haba anti, ai kowa ma ya san ciwo. Zan faɗa masa.
To na ji, na gode.
Na godiya.
Na gode. Allah ya bar zumuncin ku.
To yanzu da ki koma ciki don bai kamata a bar Fatima ita kaɗai ba.
To na ji.
Sai da safe.
Hauwa, ai na manta.
To.
Don Allah, in kuna kusa da su Tani, ki bi ki gaya mai mummuni. Don Allah ya duba halin da muke ciki.
Ok, insha Allah kar ki damu. Kafin isa gida zan biyan faɗa masa.
Na ji, na gode.
Ya.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Zafi inuwa ƙuna, gida ma babu daɗi. Wayo wayo ni Allah, wayo wayo, ina zan sa kaina ne ni, waye zai ba ni magani, waye za ya tallafe ni, waye za ya zo ya ceto ni? Allah sarki Allah.
Dole in gama hankali na wuri guda in je in fuskanci Fatima. Amma kuma ita mai sunan mama ba laifi. Amma Fatima bata cancanci haka nan ba. Ya kamata gobe in je in ganta.
Ashe dama ban da asalin da dan aure Jarumai. Kuma ya yarda da haka. Ashe akwai abin da zai raba soyayyan ni da Jarumai. Jarumai ya rabu da ni. Bai son ganina. Gashi ina hospital bai san cikin halin da nake ba.
Ban sani ba, ban sani ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Hauwa da daddare nan.
Barka.
Lafiya.
Lafiya, anti. Baban Mumuni yana nan?
Me zai miki?
Umman Fatima ne ta aike ni wurin shi.
Ita ma me zai mata?
Fatima ba ta da lafiya, tana hospital. Shi ne suka aike ni zon gaya masa saboda ba su same shi a waya ba.
Ya zo na gaya mai, Allah ba ta lafiya.
Amin, sai da safe.
Ai ba su jin ciwon Fatima bakina, wannan mai mugun iri sai dai mutuwanta. Waye ne? Mumin Allah sa bai haɗu da Hauwa ba. Ah, ango na, ango na.
Wa nake gani tana fita cikin gida kaman Hauwa?
Hauwa? Wace Hauwa kuma? Wai, Hauwa ƙawar Fatima. Ai ita ce ai.
Kan ce an ga Fatima.
An ga Fatima. Amma na ita kiran ka ba ta samun ka kan phone. Shine ta turo ta ta zo ta gaya muna, amma wai za su je can wurin aikinta su kwana.
Kira mini Hamma da fonin ki.
Ai phone na ya bata. Da zu diyan sista na suka zo nan suka yar min da phone cikin ruwa. Yanzu haka yana wurin mai gyara. Na zama kurma kaman ka ai.
Ina, ani yanzu ba kurma ba ne. Kin ga an shi. Ki bani aron cajin ki, ki caji min fonin ga.
To na ji, zan sa maka caji, amma yanzu ka je ka yi wanka, na dafa maka abinci, ka ci abincinka tukunna.
Alhamdulillah, na yi matukan farin ciki sosai da aka ga Fatima.
Ba wasa ba. Yanzu shiga ka watsa ruwa, she mu yi murnan tare ai.
Shikenan.
Ka ji?
Kai,
Oh, ni ma na yi farin ciki sosai.
Alhamdulillah, wai, wai, wai.
Tunanina ya sa ba kai kai kwana ko?
Bacci na sallama wa tunaninki.
Zuciyana ya sacrifice ma soyayyanka.
Ki amince min da zaman naki. Ko mutuwa ba ta kai gane yanke ƙauna ba. Ya aka yi?
Na san dai ba bacci kake ba, muddin Fatima tana asibiti har yanzu.
Fatima.
Malam, ba musu labarin soyayyarka na kira na yi ba. So nake na ce maka ba zan zo office da wuri ba, sai na je bank don muna buƙatar statement kafin mu yi budget.
A dawo lafiya, ni ma ba zan fito da wuri ba.
Kada ka je asibitin Fatima da sassafen nan don Allah.
Babu sauran musu fa Salifu. Na sallama. Fatima santa nake. Kwanciyar me nake ne? Baccin na fa ba yiwuwa zai yi ba.
Ya kuma mu ya kamata mu zo mu karɓi kuɗin abinci baba.
Babanku na kwana bai tashi ba.
An mu ce ta ce mu zo mu karɓi.
Na ce ku wuce, babanku na kwana bai tashi ba.
Kafin bara kamo min kun buga ku duba su wurin. Kai in kuka je kuma ku gaya da ku in baban ku ya zo nan ta ba turo min ku cewa ba da kuɗi abincin girki na kaina ta ba turo min ku gidana. Duba su wurin. Yara kanana an fara koya musu.
Yawwa Tani, kin gyara. Su je su ci abinci da fonu na da suka sata. Kin san laifin amfanin da kika yi kuwa?
Amfanin shi wurin ka dan ya zama da kai yaro ƙarami. Ni kuma amfanin shi wurina in ci ya bani appetite. Kuma da kuɗi na sai.
Ina waya na da na phone na da na sata ne?
Me za ka yi da phone kuma? Kai da nake son maka ɗilka.
Menene kuma dilka?
Wani abu ne idan an shafa maka jiki zai bari ka zama yaro ƙarami, jikinka yayi taushi. Abiyana ta kawo min dan Maiduguri daga Najeriya.
Allah zai anshi jikina kuwa?
Kwarai ma kuwa.
To bismillah, ina yake? Zo ki shafa min.
A'a.
Ko?
Samu hankuri ka ci abinci ka kare tukunna. Dan shi in aka shafa maka jiki ya doki lokaci da dama kafin a wanke.
Ko? To shikenan, ba damuwa.
Eh.
Wai wai wai, ka gani dilka. Shafa dilka. Da kafafu duka za a shafa ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana so a yi maka wani aiki ne?
Eh, kuma ko kai ma za ka iya yin aikin.
Menene?
Ina so in san a ina wanda ake karɓan gidan hayan gidan nan yake. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai.
Kai ne Sule?
Eh, ni ne Sule. Yan kuɗi kai ne wa?
Ni mai biyan kuɗin haya ne.
Allah sa dai a sallame mu. Kar mu tara mu masu taimakon mu bashi. Da gani hospitalin ga mai tsada ne. Allah dai saka musu da alheri.
Amen. Mom, kina da sure kaman wannan mutumin na Hawa yake son kuwa?
To wa yake so ne?
Ina dai tambayan ki ne, kina da sure Hawan yake so?
A inda bai son ta da bai muna hidiman ga ka saboda ita. Amma ya kike son tambayar magana irin haka?
Ba komai mom, amma dai kin san Ahmed mutumin Najeriya ne. Kuma gashi
Kuma me? Ba ki son a cuci abu yanki ko? Yaranta kuma su yi irin nawa.
Duba ka gani sun shiga?
Mun gani sun shigo wallahi.
To alhamdulillah.
Wallahi sun shigo.
Abin da nake so da kai, idan ka duba ka gani za ka ga kuɗi ne na shekara 2. Saboda haka dan Allah ba na so ka sake takura wa su Fatima. Babu kai babu su.
Ai ni ko gaida su kace ma karin yi, wallahi ban yi. Tun da matuka ka biya min kuɗin shekara 2, ai an gama magana.
To alhamdulillah. Bayan nan akwai wani sharaɗi guda ɗaya.
Shariti kuma?
Na'am. Ba na so ka gaya wa mahaifiyar Fatima cewa ni ne na biya kuɗin. Idan ka rubuta receipt ka bata, ko sunana kada ka sa a ciki.
Allah ya kiyaye, Allah bai. A wannan mai sauƙi ne. Mai sauƙi ne wallahi. Kaka ji komi ba wani abu wallahi.
To masha Allah.
Eh.
To shikenan. To masha Allah.
To ba damuwa, na gode ƙwarai.
Aha.
Zafi soyayya, zafi na soyayya. Dama, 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 dama ban yo ba.
San soyayya ba, dama ban taɓa soyayya ba. Soyayya zafi ne da ita, dama ni can ban faru ba. Ina zane, ina zane je, wane ne zai karɓe ni, ko ina ne in je? Rana zafi, inuwa ƙuna.
Hajiya, ban kira ta ba. Eh, a zan kira ta insha Allah idan mun gama meeting. So saboda na san ita ma yanzu haka tana gurin aiki. Amma na bar mata message. To shi kenan. Ya aikin dai, Hawa? Ya jikin ƙawarki?
Jikin Fatima kan da sauƙi, sai godiya suke.
Alhamdulillah. Wannan Nigerian design ne ai.
Eh, yana cikin list ɗin. Shi yasa na ce mu duba, saboda yana da saukin samu da kuma saukin tax. Ka kuma a satin nan za ka koma.
Eh, yau ma zai koma. Don na book mai flight ɗin ƙarfe 8.
Wai dan Allah ne na tare maka ne.
Kin ga, a ba ma Jacob ya confirming saboda kada mu yi ganganci. Da na san kasuwar Afirka na Dubai ne da Italy, ba Nigerian design ba.
Eh, ai sauri a tattace ko saboda za mu zauna meeting kuwa. Kaka damu, na san ba ka kai wannan meeting in ba mun gabata ba.
Kin ga, Hawa, sai mun mu je da Allah. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Wacce duniya nake ban sani ba, ban sani ba.
Kuma har yanzu bai kira ki ba?
Bai kira ni ba, kuma ni ma ban kira shi ba, amma dai mun yi exchanging text da shi. Shi yasa kawai ina amfani da abin da ɗin Aminu. Kin gane?
Na gane. Amma kin san dai gaskiya ni tsarin Amin nan bai mun ba. Saboda fa maza zuma ne sai da wuta.
Autana, na gane damuwanki sosai. Amma ki sani kowa da irin kaddaran shi. Na gane Hauwa tana son mutumin nan sosai. Amma ita tana da gata. Wataƙila ba ta shiga irin halin da muka shiga ciki ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku da.
Sannu ka dai, sannu ku da zuwa.
Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi. Yanzu ba abin da za mu ce muku shi dai Allah ya saka da alheri. Allah ya biya. Allah ya muku tukunci da aljanna.
Amin, amin. Fatima, kina shan maganin kuwa?
Tana sha sosai. Ni yanzu haka dokta ma ya ce mu zo. Nan jikin ya yi sauƙi.
Ayya.
To shi dai mu je mu gan shi ma.
Mu je kenan?
A'a, kai ka saya, ka duba ta. Ni da Mamman je mu gan shi.
To.
Kuma mu je mu.
Ya ƙarfin jikin dai?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Allah ya ƙara sauƙi. Ai wato hankali na ba ƙaramin tashi ba jiya. Yanayin yadda na ga jikin naki na ce to kar kuma in rasa ki.
Ba komai, na ji abin da ka yi kuma mun gode.
A ba komai, ba komai, ai ni ne da godiya ai. Saboda ko babu komai ai na samu dama.
Kamin wannan, Ka bani wani favor.
Ah, kowace irin favor kike so, ina iya baki in dai ke kika tambaya me kike so.
Na san ku mazan Najeriya kuna wasa da zuciyar mata, amma ni dai alhamdulillah Allah ya sire zuciyana, ina da wanda nake so.
Excuse me, ban gane me kike nufi ba.
Ina nufin kaka cuce Hauwa da soyayyan karya. Kaka tama saboda ka yi hidiman ciwo na, na yarda ka cuce Hauwa.
Hauwa kuma kada in cuce ta?
Eh, ina nufin kaka cuce zuciyan Hauwa da zuriyanta. Irin halin da soyayyanka ya sa ni da ummana, ko makiyina ban yarda ya faru kanta, balle ma Hauwa, don haka ka kiyaye.
Batake,
Baby.
Ƙawata, babu fara'a babu kulawa akan fuskar mijina. Babu kyakkyawar tarba a tare da ni da shi idan har ya shigo cikin gidan nan. Ba ni da kishiya, balle in ce matsalar daga gurinta yake.
Kina kuwa amfani da sabulai da man shafawa da turarurruka wajen inganta kyan da Allah ya yi miki?
Haba ƙawata, kada fa ki manta. Da ina budurwa ban yi aure ba sunana Safiya 'yar kwalliya.
To ai ku yanzu kin watsar da wannan darajar taki.
Ƙawata, ta yana in kwaso mana.
Wannan ai shi yafi komai sauƙi. Ya so mu ji.
Haba, ko kifa, baya ga fuskar ki yanda ta canza, ƙanshin jikinki ya canza, daɗin daɗawa kuma gaba ɗaya gidan ya ɗau ƙamshi. Menene sirrin?
Hoda sabon salo.
Da kuma turarukan Izzar So, sannan kuma ga sabulun wanka na Izzar So. Su ne suka gyara min farin cikin gidan mijina.
Masha Allahu da wannan kamfani.
DGA Classic Nigeria Limited, kamar foda sabon salo, turaren Izzar So da sabulun Izzar So, mangashin Izzar So, turaren Nafisa da sabulun Nafisa, turaren Laila da sabulun Laila, sabulun Abale, sabulun Sanda, mangashin Abale. Za a samu kayan a guraren dealers ɗinmu kamar haka. Ko kuma ta lambar tarho kamar haka.
Ni za ki raina hankali? Na fara zargin cewa da sa hannunki a cikin komai. Mun tafi da yarinya. Kina sana ta ce kai ya zo. Ɗan sanda muka tarar a gurin. Idan an na tabbatar da cewa da sa hannunki ake raina mun hankali, na rantse ta Allah sai na bazar da ke da ke da asawanki.
Duk abubuwan da ka saka ni in yi na aikata su, amma ni kake zargi da wannan abun? Ka saka ni na auri Bello, na samu ciki, ka saka ni na zubar. Ka ba ka yi shiru ba, na gaji da wannan halin naka. Sai kake dole sai.
Zalima, directed by Hussein Ali Muhammad.
Ban gane me kake nufi ba.
Ke azzalima ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin zargi na kake kenan?
Shine sakamakon abin da kika aikata.
Kina cikin gagarumar matsala.
Ko da wani kika ce in kashe, to tabbas zan kashe shi.
Zai fara bincikan me yasa ake bibiyar rayuwarsa.
Ni wallahi na rasa inda zan saka kaina.
In dai kin ba abin da na ce miki, wallahi komai zai warware mana.
Matar aure fa yake so.
Mata aure kace kai fyaɗe?
A story of one family man with his wife who's confirmed by doctor as varied and go astray in trying to defend her selfish interests. Find out in Zalima.
Sai na zama ajalinka.
Ba za mu taɓa barin wannan abun ba. Ban gane maganar da kake faɗa ba.
Duk wani mutumin da ya raɓe ta ba da sani na ba sai ya rasa lafiya ko ransa.
Mun samu cikakken bayani da hujjoji.
Zalima, coming your way soon.
Kai me ya fito da kai yanzu cikin wannan daren? Ni ma bana cikin hayyacina. Ko a hanyar gidan nan bana son ƙara ganin ka.
Menene tsakaninki da wannan mutumin?
A nan wani ya fara yin rayuwar aure da ke haushi nake ji. Ji nake kamar ne ta bubbugawa kaina wuƙa ko kuma ke in buga miki.
Tabbas Nanaso shine wanda ya kashe Alhaji Bello.
Zalima, directed by Hussein Ali Muhammad. Za ku dinga samun wannan shiri na Zalima duk ranar Juma'a a tashar Ahmad JSD TV kaɗai.
Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, fatake,